Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel namu mai suna Suraja Umar TV, ta ina duk ina ake sauraron mu a faɗin duniya, muna kowa fatan alheri. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar subscribing, a danna alamar ƙararrawa, ta inda duk inda muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin yadda Allah. Masha Allah. A yau jama'a mun zo da wani karatu da yake magana wato akan gidaje. Yau mun zo da karatu da yake magana akan ɗabi'un gidaje. Kowanne gida akwai ɗabi'arsa, akwai sunansa, akwai abin da yake ɓanta da shi na cikin wannan karatu namu na hisabi. Idan dama mun yi inda ake fitar da burji, to idan ka san burjinka, to yanzu kuma yana da kyau ka san gidan da burjinka yake, sannan kuma me alaƙar wannan gidan. Sannan idan za ka yi tarayya da wani a faɗin duniya, kamar abokin kasuwanci, shi kuma idan ka san burjinsa, shi kuma menene alaƙar gidan burjinka da gidan burjinsa. Wannan ana yi ne ba don komai ba, domin a rayuwar ta ci gaba da izinin Allah. Don haka wannan ma yana da matuƙar muhimmanci sosai ku haka yake insha Allah. Wato idan burjinka, kamar yadda muke faɗa dai kullum, in aka ce burji, wato yana magana akan hanya ko kuma gida na tauraro. Gida, gida, gida. Su wa'annan, kamar yadda muka sani, ba sa motsa, ba sa tafiya. Su wa'annan burjai ba sa tafiya, suna waje ɗaya ne. Taurari ne suna zuwa su zo su shiga gidansu haka. Wato Himlu shi ne yake a gidan ɗaya. Idan burjinka Himlu ne, wato burjinka a gidan ɗaya yake. Idan burjinka Sauru ne, to a gidan biyu yake. Sannan gidan ɗayan nan kuma yana magana akan rayuwa da abin da ya shafi rayuwa. Idan gidanka a gidan ɗaya yake, burjinka a Himlu yake, to ma'ana gidanka, wato gidan burjinka gidan ɗaya ne, kuma shine gidan rayuwa, gidan jin daɗin rayuwa kenan. Yawa. Sannan Sauru, idan burjinka Sauru ne ko burjinki Sauru ne, to a gidan biyu yake. Gidan biyu kuma shine gidan taska, gidan kuɗi, gidan taska, gidan wani abu haka na kadara, kuɗi kenan. Wato idan burjinka ko burjinki Jauza'u ne, wato shine yake magana gidan uku ne gidansa. Gidan ukun nan wato shine yake magana akan gidan abin da ya shafi wato abin da ya shafi yan uwa, ko kuma ka ce wani jigo naka na ɗan uwa, ko wani babban amini, shi ma ana ce masa ɗan uwa. Wato in ya zauna a gidan uku haka yake. Sannan a burjin Surɗan, idan shine burjinka, shine yake a gidan huɗu. Gidan hudun nan shine yake magana akan gidan wani kadara naka wanda yake a kafe, ma'ana gidan turaku kenan. Gidan turaku shine gidan huɗu, ana ce mai gidan iyaye, wato abin da ba a canzawa. Wata kadara taka wacce take a kafe, wacce ba a canza ta. Abin da ba a canzawa, rigar da ba a canzawa, ko kuma takalmin da ba za ka taɓa canza shi ba. Abin da yake mai mahimmanci naka shine aka bar shi, aka ga duk duniyan nan menene yake da mahimmanci dan adam, shine aka ce iyaye. To wato shine ne gidan iyaye kenan. Ma'ana iyayenka sun fi kowa mahimmanci a gare ka, ba a canza su. Yawa, haka yake. Misali kamar idan a motar nan za a canza ta ko ba za a canza ba, to za a duba gidan ɗaya ne a gani yaya rayuwarka take in aka zo hanyar bincike kenan. Sannan gidan biyar, idan burjinka a gidan biyar yake, to gidan biyar shine gidan wato abin da zai faranta maka rai. Mota ce ta faranta maka rai, mace ce ka ganta ta faranta maka rai, wato kuɗi ne suka faranta ma rai, kasuwanci ne ya faranta ma rai, kuma menene in ya faranta ma rai, to za a duba gidan biyar, shi kuma shine gidansa. Ma'ana duk tauraron da ya zo ma a gidan biyar, wato zai zo maka gidan farin cikin, zai zo maka gidan farin cikin ka kenan insha Allah. Sannan gidan shida shine wato gidan Wato gidan abin da ya shafi lalura, gidan rashin lafiya, gidan nakasa, guragu, gidan kurkuku, gidan shida, gidan rashin lafiya, haka yake magana. Sannan kuma gidan nahisancin duk tauraro ne. Duk tauraron da ya je gidan shida ya zama gidan nahisancinsa. Idan tauraron ka a gidan yake, to a gidan rashin lafiya yake, a gidan nahisancinsa yake. Duk tauraron abokin kasuwar da ya zo maka, to yana magana akan gidan shidanka. Wato duk tauraron da ya zo a gidan shida, in abokin kasuwar ka a gidan shida yake, to gaskiya kai kuma a ce kana gidan ɗaya, shi kuma yana gidan shida, to gaskiya da matsala. Da haka gidan shida gidan matsala ne, ma'ana gidan wato kurkuku kenan. Sannan gidan bakwai gidan maɗalubi kenan. Duk tauraron da ya zo maka a gidan bakwai, to gidan maɗalubinsa kenan. Idan tauraron ka a gidan bakwai yake, wato burjinka mizani ne, to wato burjinka a gidan bakwai yake, gidan aure kenan, gidan auratayya mutum biyu kenan, gidan haɗuwa mutum biyu, ko aboki da aboki, ko kuma mata da miji, ko kuma wani abu dai haka, abin da yake biyu biyu biyu, gidan wato gidan auratayya kenan. Haka gidan takwas, idan muka zo gidan takwas shine ake cewa gidan, idan tauraron ka a ƙarabu ne, to a gidan takwas yake. Gidan takwas kuma shine yake magana akan gidan wato mutuwa. Za ka iya cewa mutuwa, za ka iya cewa hatsarin mota, duk abin da ya kama da mutuwa, ko mutum ya faɗa rijiya, za a duba gidan takwas. In mutum yana rayin lafiya muguwa, zai mutu ko zai rayu, gidan takwas za a duba. In ma menene da yana nuna gidan takwas. Shi kuma duk tauraron da ya zo a gidan takwas yana nuna gidan hubuɗinsa kenan, wato gidan karyewa darajarsa, gidan lalacewarsa kenan. Sannan gidan tara shi kuma shine gidan zirga-zirga, ko kuma gidan tafiya, ko kuma gidan ɓuya. Duk tauraron da ya zo a gidan tara, wato gidan ɓuyansa kenan, gidan ɓuya. Yawwa, yawa, sai a kula da kyau. In tauraron ka a gidan tara yake, wato burjinka miza, wato a ƙausu ne, shi kuma yana magana, wato shine yake magana akan wato gidan tara, gidan tafiya kenan. Sannan gidan 10 shine gidan sharafi. Abinda yake cewa sharafi, ɗaukaka, buwaya, kambama, izza, ƙarfi, ɗaukaka, mulki, sarauta, wani abu na ɗaukaka, daraja kenan, gidan 10 kenan. In burjin ka jadai ne, to yana gidan 10. Da haka wani ɗaukaka za ka iya samun ta. Sannan duk burjin da ya zo ma a gidan 10, nan ma za ka iya ɗaukaka ta dalilinsa da izinin Allah. Za mu zo mu bayani. Sannan akwai gidan 11. Gidan 11 wato shine yake magana akan gidan sa'idanci. Gidan sa'idanci, ko ka ce gidan kasuwanci, ko gidan zirga-zirgar kasuwanci dai, a daga wannan gari zuwa wannan gari kasuwanci, ko kuma gidan wani kadarori, wanne abin yake tafiya, abin da yake tafiya kenan. Ma'ana kasuwancinsa yana tafiya ko baya tafiya, nan za a duba ya yake, ya yake. Nan da gidan sa'idanci ne. Duk tauraron da ya zo a gidan 11, to ya zo maka a gidan sa'idancin ka kenan. Sannan gidan 12 shi kuma yana magana akan gidan makiya kenan. Idan burjinka hutu ne ko burjinki hutu ne, wato burji ne wato da ya zo a gidan 12, wato burji ne da yake magana akan wato makiya kenan. Yawa, to amfanin wa'annan abu za mu ɗan yi bayani kaɗan a cikin amfaninsa. Dalilin sanin wa'annan yana da kyau. Kwanaki a baya mun yi bayani a karatunmu na baya akan yaya alaƙa auratayya yake tsakanin mutum da mutum, namiji da mace, yaya auratayya yake. Mun kawo abin da yake mai kyau, mun kawo abin da yake mara kyau, mun kawo abin da yake tsaka-tsaki. To yau ma ga wata hanya, ita ma ta yi kama da waccan, amma ba irin waccan ba ce, amma ta so ta kama da waccan. Shi kuma wannan hukunci za a gwada shi akan kasuwanci, ko akan wato yaro da ubangida, ko akan abokin kasuwa, ko akan mata da miji din, ko kuma akan auratayya, an zaka auri wance, ko kuma za mu mu'amala tsakanin wane da wane, yaya yake tsakani da shi. To ya danganta. A wannan hanya ita ma da za mu kawo, ita ma tana tafiya sosai cikin yadda Allah. Za mu fara, za mu yi misali. Muka ce mun kowanne mun faɗa a gidajen nasu. Tauraron gidan ɗaya shine Himlu. Za mu ɗauki Himlu misali. Kai ne burujinka Himlu, ko kuma burujinki Himlu, kana so kai kasuwanci da wani, sai ka duba, tunda ka san burujinka Himlu ne, yaya alaƙar gidanka Da gidansa yake, tafiyan nawa ya yi? In ba gane tafiya ba, misali burjinka himlu ne, shi kuma burjinsa wane ne? Mu ɗauki a kamar a ce burjinka, wato kai himlu ne, shi kuma wa? Shi kuma sauru ne. Shi abokin kasuwancinka sauru ne, ka gane? Kai himlu, shi kuma sauru. Kana so kai ma'amala da shi, yaya abin zai tafi daidai? Kaga tsakanin wannan nari ne, wuta ba daɗi kenan, wato tsakanin wuta da ƙasa akwai matsala kenan. To amma tun da kai himlu ne, shi kuma sauru, kaga dai alaƙa ba za ta tafi daidai ba. Amma kuma nan gidan nawa ne? Nan gidan rayuwa ne, nan kuma gidan samun kuɗi. To wannan abokin kasuwancinka ne sai ya zo maka a gidan biyu. Kai burjinka himlu, shi kuma burjin sauru. To a nan ma kaga wannan kasuwanci da za a kulla, in Allah da za a samu kuɗi a kasuwancin. Me dalili? Saboda kai kana gidan ɗaya, shi kuma yana gidan biyu. Gidan biyu kuma gidan menene? Gidan samun kuɗi ne. Gidan samun kuɗi ne, ma'ana kasuwancin nan da za a yi, in dai ka kulla kasuwancinka da mai burjin sauru, kai kuma kana himlu, in Allah da za a samu kuɗi. Ko da ba a samu fahimtar juna ba, ba magana fahimtar juna ake ba, ba magana wasa da dariya ake ba, ba magana kuma a'a, magana kuɗi. Kuɗi kawai, za a samu kuɗi a kasuwancin, ko da ba za a yi zaman lafiya ba, amma za a samu kuɗi. Saboda me? Saboda ya zo maka a gidan biyu. Ko yaro ka ɗauka, kai kana burjin himlu, shi kuma yana sauru, yaronka ne. To insha Allah ko da ba a zauna lafiya ba, to za ka ringa samun kuɗi ta dalilinsa, saboda ya zo maka a gidan biyu. Gidan biyu kuma gidan samun kuɗi ne, kuma duk tauraron da ya zo a gidan biyu za ka samu kuɗi da izinin Allah. Yaro da ubangida, ko mata ce burjinka himlu, ita kuma nata sauru, to zaman lafiya ba magana zaman lafiya, dama babu magana zaman lafiya, amma magana samun kuɗi, za a samu kuɗi da izinin Allah. Tabbas za a samu kuɗi. In dai wannan burjin ya kasance haka, kai naka himlu ne, ita kuma nata sauru, to za a samu kuɗi. Duk wanne ya zo maka a wannan magana samun kuɗi za a samu. Ko aure ne za a samu kuɗi, amma magana zaman lafiya dai wannan kuma gaskiya babu. Amma magana samun kuɗi dai, za ka je kasuwancinka ka samu kuɗi da me da me za ka samu kuɗi. Amma magana kasuwanci a wannan kuma gaskiya magana zaman lafiya babu. Sannan idan burjin ka himlu ne, a wannan yake shi kuma sauru, wato jauza'u ne. Burjin ka himlu, shi kuma mai burjin jauza'u, za ka kulla kasuwanci da shi. To kaga a taƙaice ne farko wannan nari ne, wannan kuma hawa'i ne. Da haka ana buƙatar za a samu zaman lafiya, za a samu fahimtar juna insha Allah. To amma a nawa ya zo? Kai kana gidan ɗaya, kai shi kuma ya zo maka a gidan uku. Gidan uku kuma gidan wani kamar a ce yan uwa ne, to zai zama kamar ɗan uwanka. Za a ga duk inda mai himlu yake, insha Allah za a ga da jauza'u da himlu tafiyarsu tana tafiya ɗaya. Ma'ana yan uwa da yan uwa ne, abokan juna ne za a gansu. Duk inda suke za a gansu, wato a zai zama kamar ɗan uwansa in suka haɗu. Haka in mace ce za ka zama kamar ƴar uwarka. In yaronka ne mai burjin jauza'u, zai zama kamar ɗan uwanka. Ko da ba a samu kuɗi ba dai, amma zai zama kamar masoyinka, ɗan uwanka, haka zai zama. Sai ka duba gani burjinka haka yake. Sannan idan burjinka wato himli ne, ga mai burjin surɗan, za a ƙulla kasuwanci da shi. Da mai burjin surɗan za a ƙulla kasuwanci da surɗan. To yaya za ta kasance? Nawa ya zo maka? Ka kai kana gidan ɗaya, shi kuma yana gidan hudunka, gidan iyayenka. To misali sai ka auri mace mai burjin surɗan. Magana zaman lafiya dama ba ta shi ake ba, magana samun kuɗi ba ta shi ake ba, magana menene, a'a, za ta zama wato zai zama kamar ɗa da uba ne. Za ta yi maka biyayyar da zai zama kamar ɗa da uba. Ba magana wai zama, za ta zama kamar mahaifiyarka, ko kuma kamar inna take kula da kai, take tarare ka, kamar inna kusan iyayenka, kusan haka abun yake. Haka idan maganar kasuwanci ne, shi ma zai zama in yaronka ne, za ka ga kana girmama shi, kana ɗaukaka shi kamar inna kake girmama iyayenka. Haka za ka gani in ka ga irin wannan tafiyar, insha Allah haka abun yake. Yawa, sannan sai mu je gaba. Yawa, idan ya kasance burjinka usudu, wato burjinka wato himlu, Ga mai burjin usu da za ku yi kasuwanci da shi, kaga ya zo maka a gidan biyar ɗinka, kai kana gidan ɗaya dama, shi kuma ya zo gidan biyar. Ka zo mai a gidan biyar, wato ya zo maka a gidan biyar. Maganar nari da nari dama ana, wato akwai ma'amala tsakanin nari da nari, akwai kamar fahimta kenan. To gidan biyar kuma dama gidan farin ciki ne. Idan himlu ya haɗu da usudu, za ka ga yana farin ciki, yana annashuwa, yana daɗi. Idan kai ne mai gida, burujinka himlu, sai aka haifi yaro, yaron kuma burujinsa usudu, insha Allah duk cikin yaran sai ka fi son akan kowa. Me yasa za ka ga uwa ta haifi yara huɗu ko biyar, amma za ka ga ta fi son wani a ciki, ko ɗan auta ko kuma na farko? Me yasa haka? Wallahi irin wannan tafiya ce. Idan ka ga ɗa da uba a cikin 'ya'ya bakwai ya fi warin mutum ɗaya, kamar yadda aka samu Annabi Yusuf, Annabi Yaquba ya fi son Annabi Yusuf. Insha Allah in dai aka bibiya za a ga irin wannan tafiya ce. In dai aka duba za a ga irin wannan tafiya ce, ba wani kuskure a ciki, haka yake. Idan mace ce a ciki gayi ba ta kyautata maka ko kuma menene menene, amma kuma ka fi santa a ciki, mafi yawanci irin wannan tafiya ce, ma'ana farin ciki kenan, gidan farin ciki kenan. Eh, to haka yake. In dai duk wani ima wannan tafiyar, to za ka ji kana son shi. Hakan nan za ka ga mutum yana yawo, kana ganin shi, kuma kai ma ka sani, ni ma na sani, kana ganin wani za ka ji kana ƙaunarsa, kana farin ciki, kana annashuwa. To irin wannan tafiyar ce, haka yake. Duk wannan ya ma irin wannan tafiyar, za ka ji kana son shi kawai, kana son shi kawai, ko a ina yake. Za ka ji kana son jin muryarsa, kana son kallon fim ɗinsa, kana son jin waƙarsa, kana son jin karatunsa, kana son sa. Haka yake, ko da bai da siffa mai kyau. To duk wanda yi maka wannan tafiyar, za ka ji kana son sa idan ya yi tafiyar biyar. Sannan tafiyar shida, duk tauraron da ya tafiyar shida, burjinka, mu ɗauka burjinka himli ne, sai ka haɗu da mai usudu, wato sumbula, a harkar kasuwanci, za ku ƙulla kasuwanci, za a je Kwatano ko za a je menene ko za a je menene, to a gaskiya a matsala za ka samu kai ɗin. Wato mun ce gidan shida gidan menene? Gidan rashin lafiya, gidan matsala, gidan cuta, gidan kurkuku, gidan menene, gidan kuma nahisanci. Duk tauraron da ya zo a gidan shidanka, ya zo maka a gidan nahisancinka. Don haka himlu, wannan sumbula ya zo a gidan hida na himlu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, to gidan nahisancinsa ne. Don haka da himlu in ya ƙulla ma'amala da mai sumbula, ko harkar kasuwanci, ko harkar auratayya, ko harkar menene, ko harkar menene, to akwai matsala. Gidan nahisanci kenan. Shi ɗin wannan ɗin shi zai samu matsala, kai ɗin da ka ƙulla kasuwancin kai za ka samu matsala, shi ba ruwan shi. Kai za ka samu matsala, za ka ji ba ka son sa, a abin lalacewa yake, kasuwancin ya ƙulla, auren ga ana samun matsala, auratayyar ba daɗi, yau da kullum menene, to kuma kai ne za ka jarhin daɗin. Don haka duk tauraron da ya zo a gidan shidanka, wato gida ne, gidan haɗin ne mara kyau, babu kyau wannan haɗin. Don haka wannan kar a yi shi. Sannan a gidan ɗaya yawa, sannan gidan bakwai, gidan mizani kenan. Eh, sannan gidan bakwai, tafiyar bakwai, duk tauraron da ya tafiyar bakwai, to wannan tafiya ce mai kyau. Don haka ba tafiyar ma da ta kai wannan duka duka a tafiyoyin, ba tafiyar da ta kai wannan tafiyar kyau duk a tafiyoyin da yake. Saboda wannan shine a in farin ciki ake so akwai, in daɗi ne, idan ƙauna ce, idan rahama ne, idan jin ƙai ne, duk abin da ake nema a harkar kasuwanci ne. In aka ƙulla kasuwanci, kai kana gidan ɗaya, shi kuma yana gidan bakwai, ma'ana ya zo maka a gidan bakwanka, to insha Allahu wannan tafiya za a yi kyau, za a yi kasuwanci mai kyau, komai da komai zai dore da izinin Allah. Yawa, wannan tafiyar mai kyau ce. Sannan a tafiyar takwas, duk tauraron da ya tafiyar takwas a burjin ka himli ne, sai ka kulla ma'amala da mai burjin a ƙarabu, ko kuma da wani tauraron da ya zo maka da ya zo gidan takwas ɗinka. Ba maganar zaman lafiya ake ba. Gidan takwas kowa ya sani, gidan hatsarin mota, gidan kurkuku, gidan mugun mafarki, gidan menene, mutuwa, gidan hubuɗi, gidan menene, gidan lalacewa.
Wa wabaluhu fissa, wato fisani, duk tauraron da ya tafiya takwas, to ya je gidan wabalinsa, ya je gidan lalacewarsa, bai da kyau kwata-kwata ana. Da haka idan kai mai burjin himul ne, kai ka kulla mu'amala ko ta kasuwanci ko ta menene ko ta menene ko ta menene, ko ka auri mace mai irin wannan, gaskiya ba zaman lafiya, matsala za ka samu alaji, matsala za ka samu. Wannan tafiyar mara kyau ce, tafiyar takwas mara kyau ce. Me yasa haka kuma? Ga dai gidansu ɗaya, amma wannan kaga sa'idi ne kuma nari, amma wannan kuma nahisi ne kuma ma'i, amma kuma wannan dole ya fi ƙarfin wannan. Wato a ƙarabu yanzu idan himul ina nan, idan a ƙarabu, idan himul zai yi kisan kai, a ƙarabu ya zo ya ce kar kai, to wallahi ko ya ɗaga wukar zai caka mai, to sai ya fasa, saboda tsoronsa yake ji. Don haka firgici ne wannan tafiyar, wannan tafiyar firgici ce, da haka kar a yi ta. Sannan tafiyar tara, sannan tafiyar tara, kana gidan ɗaya sai ka haɗu da mai burjin ƙausu a yanayin kasuwanci ko yanayin mu'amala ta yau da kullum ko yanayin tafiya ko yanayin mata da miji. To nari da nari ya haɗu, farin ciki kenan, za a samu daɗi. Amma ko misali menene tafiya za ta zama? Wato na farko, ko dai ka ringa yawan yin tafiye-tafiye dalilin ta idan mace ce, ko kuma in harkar kasuwanci ne, yanzu sai ka haɗu da mai kai ɗin kana himlu, sai ka ɗauko mai burjin ƙausu ya zo zai zama yaronka ko abokin kasuwancinka, to a gaskiya zai ɓoye ka. Me ma na ɓoyewa? Sunanka zai ɗanyi ƙasa, ka gane? Ba harkar taka ba ta lalace ba, sunanka zai ɗanyi ƙasa dalilin zuwansa. Saboda zai fi ka kwarjini, zai fi ka menene, saboda duk tauraron da ya tafiya gidan tasa, wato wa garibuhu fitasi, duk tauraron da ya tafiya takwas yana ɓuya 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 yake, ma'ana sunansa ko ɗaukakarsa za ta ɓuya, za ta yi ƙasa tukunna. Ba za ta daina ka samun kuɗi ba ne, a sunanka dai zai waɗa a duniya, wato ka yi ƙasa kenan. Tafiyar ba mai a ta wani ɓangaren za a ga mai kyau ce, ta wani ɓangaren ba mai kyau ba. Don haka wannan ma ba matsala sosai, nan ma za a iya wannan tafiya.
مباركة. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.
Sannan sai a tafiyar 10. Tafiyar 10 shine tafiyar sharadi. Wannan ma ita ce tafiya tana da inganci. A duk tauraron da ya ma tafiyar 10, tafiya ce mai inganci. Misali burjin ka himul ne, sai ka samu mai burjin jadayu, kaga dai ba akwai matsala, wannan nari wannan turabi, akwai cutarwa ko ta yawa. Wannan in ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, kaga usu, wato himlu idan wato ya haɗu da mai akarabu, wato ya haɗu da mai jadayu, insha Allah wannan in dai ɗaukaka ce, ba magana soyayya ba, ba magana soyayya ba, magana jituwa ba, ba magana menene ba, a'a, za a ɗaukaka, za a samu ɗaukaka. Idan takara ka fito sai ka haɗu da mai burjin jadayu ya zama mataimakinka, ko kuma kai kana burjin himlu, abokin kasuwancinka ko yaronka, sai ka ɗauko yaronka wanda zai zama burjinsa jadayu, to insha Allah da izinin Allah, Allah ina yin abu sabida wani dalilin wani akan yi wani. In Allah ya yarda sai ka ɗaukaka, ɗaukakar da baka tunani za ka ɗaukaka. Ba za ku samu jituwa tsakanin kai da shi ba, ƙila ma ku ringa ɗan yin faɗa ko cice ku ce, amma dalilinsa ka sani za ka ɗaukaka, za ka kambama. Haka idan mace ce ka aura mai burjin jadayu, kai kuma kana himlu, ba magana soyayya ake ba, ba za ku samu soyayya ba, ba magana soyayya ba, ba magana wani ba, sunan ka zai ɗaukaka. Ko da ba kwa zaman lafiya, za a iya kin samun zaman lafiya yau da kullum, kaga ba a zaman lafiya, ba a fahimtar juna, amma magana ɗaukaka, kai dai a harkar kasuwancinka za ka ɗaukaka, za ka kambama, duniya za ta san ka da baka tunani. Ka rasa mai dalilin da yasa daga aure na ko kuma daga haɗuwa ta da wani a harkar kasuwanci sai na ɗaukaka. To irin wannan tafiya ce, in ka duba za ga irin wannan tafiya ce tana da kyau sosai ita ma. Ko da ba za a samu mu'amala ba, to duk tauraron da ya tafiya 10 yana da kyau, tafiyar tasa mai kyau ce. Sannan ya tafiya 11, tafiyar 11 Ita kuma tafiya ce ta sa'idanci. Ma'ana akan yi aure ko akan yi harkar kasuwanci tsakanin mai burjin himlu da mai burjin dalu, tafiya ce mai kyau, haka yake tabbas. Na farko dai ya haɗu nari da hawa'i ya haɗu. Sannan duk tauraron da ya tafiya gidan 11 daga gidansa, wato ya yi tafiya mai kyau, tafiya ce ta sa'idanci, haka yake insha Allah. Wannan ma tafiya ce mai kyau, don haka za a yi farin ciki da ita sosai idan an haɗa ta. Ko harkar kasuwanci, ko yaro ne in ka haifa, nan ma zai zama mai tafiya da kai, haka yake in Allah da. Haka wannan tafiyar ta 10, ko da yaro ne ka aura, wato ka haifa, burjin sajadayu, insha Allah kai kuma himlu, to za ka ɗaukaka saboda shi da izinin Allah. Sannan sai tafiya ta ƙarshe, wato tafiya ta 12. Wannan tafiya ta 12 ita kuma tafiya ce mara kyau. Wa aduwuhu fisani ashara, duk tauraron da ya tafiya gidan 12 maƙiyinsa ne. Hakan nan kamar inda muka ce nan masoyinka, to nan kuma maƙiyinka ne. Duk wanne ya zo maka a gidan 12, ko mace ce ka ganta ka ji duk duniyar nan ka tsane ta, to wallahi in dai an duba irin wannan tafiya akai, tafiya gidan 12 ya zo. Duk ko yaro ne ka haifa, nawa ne za ka ji an haifi yaro amma ka ji iyayen sun tsane shi, to irin wannan tafiya ce. Hakan nan za ka ga wani a hanya ka ji ba ka son sa gabaki ɗaya, mai yi maka oho, kana ganin ma za ka ji baƙin ciki, to irin wannan tafiya ce. Hakan nan ka tsani wani mawaƙi, ko ka tsani wani ɗan siyasa, ka tsani ka ji sunan shi, ko ka tsani wani malami, wallahi duk irin wannan tafiya ce. Duk wanda ima wannan tafiyar, duk ko ɗanka ne ka haife shi kana burjin himlu, shi kuma yana hutu, sai ka ji ba ka san shi, sai ka ji ba ka san shi alaji, sai ka ji ba ka san shi, ko wane ne, ko ɗanka ne yi wannan tafiya, sai ka ji ba ka san shi. Ko matarka ce ka aura, sai ka ji ba ka san ta. Duk abin da za ta yi maka, ta yi ma abinci, ta yi kwalliya, aikin banza ta yi, ba za ka iya san ta ba. Ɗanka ne ije ma gona, ije ma kasuwa, amma in ta wani irin wani tafiya akai, ba za ka so ba. Haka abu yake. To haka duk taurarin haka suke. Wannan mun yi misali ne da burjin himlu. Duk ba burjinka ko da ba himlu ba ne. Yanzu misali wannan ne a jere. Yanzu ya ka ce to misali yanzu a ce burjinka kuma a wato jadayu ne fa, a ce burjinka jadayu ne fa. To misali wato duk burjinka kowane iri ne, idan ka tashi kana so ka gane wanin yaya burjinsa, wato nawa ne, kowane irin burjinka ne, so sahi a gidan farko. Mun yi misali ne da himlu. To yanzu sai mu ɗauka burjinka surɗan ne kuma fa. Kowane irin burji ne naka, sashi a gidan farko. Ka yi irin abin da na yi ɗin nan, ka sa shi a gidan farko. In kana so ka gane wane to a gidan nawa ya zo maka, to kowanne burji ne naka, ka sa shi a gidan farko. Idan burjinka himlu ne, sa shi a farko. Idan usudi ne, yanzu misali idan burjinka sumbula ne ba, yaya zai kasance? To sai ka sa sumbula a gidan farko. Sai ka sa sumbula a gidan farko. Sumbula. To gaba za ka yi fa, me a gaban sumbula? Sai ka ce mizanu, a ƙarabu, ƙausu, jadayu, dalu, hutu, himlu, surɗan, himlu, jauza'u, wato himlu, sauru, jauza'u, surɗan, usudu. To idan burjinka usudu ne fa, wato idan burjinka sumbula ne fa, gashi nan kaga gidan biyunka mizanu, gidan ukunka a ƙarabu, gidan hudunka ƙausu, gidan biyar ɗinka jadayu, gidan biyar ɗinka dalu, gidan shidanka hutu, gidan bakwai ɗinka himlu, gidan a wato gidan takwas ɗinka himlu, gidan taranka sauru ne, gidan gomanka jauza'u, gidan surɗan ɗinka wato gidan 11nka shine surɗan, gidan 12nka kuma shine nan usudu.
Ka kula da karatun. Don haka duk irin waccan tafiyar irin su ɗaya da wannan. Burjinka kowanne iri ne, in dai ka san burjinka, yaya alaƙarka da wancan, ɗanka ne ko ƙananka ne ko wane ne ko wane ne ko wane ne. To in kana so ka gane yaya zaman ku yake, alaƙa ku ko matarka, sa burjinka a gidan kai inanai ɗin nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, sa burjinka a gidan farko dalla dalla kenan. Daga kan burjinka sai ka ƙara gaba. Misali burjinka Sumbula, ka gaban Sumbula sai ka ce Mizanu, a ƙarabu, ƙausu zuwa kaza ƙarfi. In burjinka wane ne a farko, da shi za ka sa na farko, sai ka ci gaba haka sai ka zagayo. To kana baza abubuwan za ka gani. Yanzu misali kaga ya canza Sumbula, Mizanu shine zai ringa samun kuɗi idan ya haɗu da Mizanu. In ya haɗu da Ƙarabu zai zama masa kamar ɗan uwa. In ya haɗu da ƙausu, idan Sumbula ya haɗu da ƙausu zai zama masa kamar, wato kamar iyaye haka ko wani baba. In ya haɗu, idan Sumbula ya haɗu da Jadai fa, farin cikinsa zai zama farin ciki. In Sumbula ya haɗu da Dalu zai zama masa nahisanci. Kuma dama ai matsala ce, wannan iska ce, wannan kuma ƙasa, tana ɗaiɗaita ƙasa. Sannan idan Sumbula ya haɗu da Hutu fa, kaga abokan juna ne. Idan Sumbula ya haɗu da Himlu fa, kaga makiya ne. Idan Himula ya haɗu da Sauru fa, kaga ɓuya ne. Idan Sumbula ya haɗu da Jauza'u fa, kaga nan ba fahimtar juna, amma kuma za ka ga akwai ɗaukaka. Idan ya haɗu da 11 fa, ya haɗu da 12, zai za ka gani duk wannan shine misale misale. Duk wanda ya zo maka sai ka duba ka gani a gidan nawa ya zo maka, sannan ya alaƙa ka da shi. To ya ka duba karatun da muka yi da izinin Allah. Wannan duk haka yake tun farkon duniya, haka ake yin sa. A ba wani, duk wani kaga ɗansa baya son sa ko baka ba wani, duk halitta ce haka Allah ya yi ta. Abubuwan da yake da haka Allah ya yi su ga baki ɗaya. In ka ji baka son wani, to in Allah da aka binkita za ga akwai dalilin da yasa baka son sa. Insha Allah duk wanda yi maka wannan tafiya haka za ka yi ka dudduba a gani, to za a samu zaman lafiya in Allah da. In kana so ka kamo yaro ne ka saya a harkar kasuwancinka, to in kana so za ka iya binkito mai irin wannan burjin in Allah da. Wannan hukuncin kenan. Sannan nan gaba za mu zo da hukunci akan suna iya shi kaɗai banda burji, shi ma nan yana tafiya in Allah da izinin Allah. A ci gaba da sauraron mu a cikin wannan
مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.